فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث. Na addinin Musulunci kowane zamani a kowane guri ya dace da kowane guri. A kowane guri kake, sawa'un a cikin ƙasa kake ko a saman sama kake, ko a kashe su, ko kuma ya hana kai ka kashe wani, ya hana wani ya kashe kai, hana kuma a yi kisan kai ta kowace irin hanya. Don haka an tsara shi don ya tsara rayukan mutane. Na uku, addinin Musulunci yana tsara dukiya, baya halatta wa wani ya ci dukiyar wani ta kowace irin hanya ba tare da daɗin rai ba. Sannan na huɗu, addinin Musulunci yana kare hankulan mutane. Shi yasa duk wani abu da zai sa maye, sawa'un ci ake ko sha ake ko shinshinawa ake yi ko shaka ake ko allura ake, in dai yana sa maye, to addinin Musulunci ya hana shi. Sannan addinin Musulunci ya zo ya kare mutuncin mutane ta hanyar hana cin mutunci da ƙage da sharri da ɓata suna da duk wani abu da mutum zai yi wanda zai shiga haƙƙin wani, to Musulunci ya hana. Wasu kan ƙara da na shida ma, da nasaba. Shi yasa ya haramta duk wani hanya da za a bi domin samun ɗa wanda ba na halal ba, domin mutane su zama an tsare musu mutuncinsu, an tsare musu addininsu, an tsare musu rayukansu, an tsare musu dukiyarsu, an tsare musu hankulansu, an tsare musu mutuncinsu. To daga cikin abin da addinin Musulunci ya tsara shine duk wata doka da za a yi a duniya, matuƙar tana bayuwa ne